Da Maryama, Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na biyu mun saya ne inda Almustapha yake cewa Salim, ya kamata ka san yadda za ka yi kan wannan abu, in babu akwai damuwa, domin na san wani abu zai faru kuma zai dame ka. To me zan yi aboki? Abin da za ka yi shine ka mayar da Sa'adat zuwa gida da kanka kamin a yi wannan aure. To shi kenan, haka zan yi. Suka koma, Salim ya ce Sa'adat, ya kika gani, za ki koma gida ko? Sa'adat hawaye na zuba daga idanuwanta, ba ta ce komai ba, domin idan ta tuna za ta rasa Salim sai abin ya dame ta. Sai ya riƙe ta ya kwantar da ita akan gado. Al'amin ya hango wasu kaya ɓoye a ƙofar ɗakin Sa'adat, ya duba da kyau cike da tsoro kamar kayan Sanusi, ya sake duba da kyau sai ya ɗauki kayan ya shigar cikin ɗaki.
Ɗawisu Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin.
Sa'adat ta fara kamar za ta yi bacci, sai Almustapha ya ɗauki kuɗi ya ba wa Al'amin ya ce idan ta tashi sai ka saya mata abinci. Salim da Almustapha suka tafi. Abubakar da Maryam dai soyayyarsu suke gudanarwa, har ya zo ya zamana idan ba su ga juna ba a rana su iya shiga damuwa. Alhaji Musa da mahaifiyar Maryam suna nan suna shirin auren Abubakar da Maryam. Kowane ɗayansu yana cikin jin daɗi, sai tunani suke ya za su zauna idan muka yi aure. Tunani iri-iri yana zuwa musu domin kowa so yake ya ga ya farantawa wani a tsakaninsu. Maryam dai har mafarki take yi akan Abubakar. Wata rana za ta zauna ita kaɗai tana tunani a zuciyarta, tana cewa ita duniya tana da wani salo, sai da masoyi za ka zauna lafiya. Domin kowane rana ina cikin farin ciki muddin Abubakar ya zo wurina, idan kuma ina bakin ciki to ba zai zo ba kenan.
Yi fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take.
Kuma ita duniya sai wurin masoyinka za ka yi sallama a amsa maka cikin farin ciki. Domin ina sallama Abubakar yana amsa cike da farin ciki. Zama da masoyi kuma farkon masoyina yana da amfani, kasancewa na tare da shi kamar ina cikin wani nishaɗi. Zama da masoyi kuma farkon masoyina yana da amfani, kasancewa na tare da shi kamar ina cikin wani nishaɗi wanda ban taɓa samu a rayuwana ba. Dawowar shi gare ni tamkar wata farin ciki ne ta dawo min. Dawowar shi gare ni tamkar wata farin ciki ne ta dawo min cikin ranar da ban taɓa tsammani ba ko cikin wani lokacin da ban tsammani ba. Da fatan za mu fahimtar da kanmu a duk lokacin da muka samu matsala, ya kasance duk lokacin da na gaya masa magana tamkar shi ya faɗa. Haka nan ma ya kasance duk lokacin da ya gaya min magana tamkar ni na faɗa hakan.
Da ba ta da raini Maryama, zinariyar mata Maryama, sarauniyar mata.
Ita soyayya wata rayuwa ce na zaman cikin farin ciki tare da wadda kake ƙauna kuma kana so. Hakan nan ma Abubakar a duk lokacin da ya kwanta sai ya ji tamkar yana tare da Maryam. Ayyukan kamfanin mahaifinsa kusan Sanusi ne ke gudanarwa, domin shi kowane lokaci ya fi so yana tunani ko kuma ya kasance tare da ita, har ma mahaifin shi ya gane. Duk lokacin da yake tafiya da kafa ko da mota yana cewa Allah ya sa ya kasance halinmu ya zo ɗaya, domin duk lokacin da na tuna mai suna Maryam sai na ji tamkar ina cikin nishaɗi. Ya farkon masoyiyata, ke ce na fara soyayya da ita, kuma a kanki na fara jin daɗi kuma na sanin muhimmancin soyayya. Wata rana Abubakar ya zo ya zauna a falo da mahaifin shi tare da Sanusi suna kallon labarai. Sai ya je aka kira sunan Maryam a cikin labarai, sai ya tuna da Maryam. Ya miƙe tsaye ya ɗauki wayarsa ya kira Maryam.
Maryama, ganta ta bullo.
Da jin kira na amsa.
Lokacin Maryam ta kammala cin abinci tare da mahaifiyarta, tana ce mata za ta tafi wurin aiki kamin da dawo ta kammala aikin cikin gida. Mahaifiyarta tana tafiya sai ta ji wayarta yana ringin. Ta yi sauri ta duba wa ke kira, tana kallon sai ta yi murmushi.
Assalamu alaikum. Ta ɗauki wayar. Wa min alaikum salam ya masoyiyata, da fatan kina nan lafiya. Alhamdulillah, da fatan kana nan lafiya. Ya ce ni ma sai godiya ga Allah, yanzu kina gida ne? Eh, ta ce. To gani nan zuwa. Abubakar ya yi sauri ya katse wayar, ya shiga ya yi wanka sannan ya fita zai tafi. Ina za ka je? Alhaji ya tambaye shi. Ya ce ina so in je gidan su Maryam ne. To sai ka dawo da wuri. Abubakar ya shiga motarsa ya tafi. Al'amin ya ta zaman jiran Sa'adatu ta tashi daga bacci. Ya duba lokaci sannan kuma ya gaji, yana so ya tafi, gashi ba ta tashi ba.
Maryama,
Taho kar kai mini nisa.
Maryama,
Zan ba da raina fansa.
Maryama.
Bana so kai mini nisa.
Almustapha kuma ya takurawa Salim ya kai Sa'adatu zuwa gida da kansa. Salim kuma yana yin sanyi da tafiyar. Ya same shi ya ce aboki, ko baka da kuɗi ne zan baka. Salim ya ce akwai kuɗi, ina so na huta ne sai gobe da safe za mu tashi. Ina so kamin Mubinat ta zo na kai ta har na dawo. Kuma na san idan ta zo za ta tambayi Sa'adat. Za ka gaya mata Sa'adat ba ta da lafiya ta koma gida, sannan kuma ka tuna tana da juna biyu. Idan Mubinat ta sani akwai damuwa. Ya ce haka ne, mu bari sai da safe kamin in same ta sai in kai ta gida. An jima kaɗan za mu je wurinta in faɗa mata. Al'amin kuma yana zaune sai ya ji wayar Sa'adat yana ringin, ya ɗauki wayar. Assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam. Sanusi ya amsa. Al'amin, na'am, ya amsa. Ina Sa'adat, da fatan tana lafiya ko? Al'amin ya ce ina kake yanzu? Ina gida ne, ya amsa. To ka karaso gidanta mana.
Maryama.
A so ka bani rahusa, garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciyata ka riƙe.
Cikin ƙaramin lokaci Sanusi ya shiga hanya, yana isowa ya samu Al'amin a zaune a ƙofar ɗakinta. Al'amin, lafiya? Ya tambaye shi. Ya ce lafiya lau, Sa'adat ce ba ta da lafiya. Sanusi ya shiga cikin ɗakin ya ganta tana bacci. Sai ya fito ya ce yaushe ta fara bacci? Ta jima tana bacci, abin ya ban tsoro domin ta jima sosai. Sanusi ya shiga ya tadda ita. Sanusi ya shiga ya tadda ita ya ji shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amin ya shiga ɗakin da sauri, me ya faru? Ya tambaye shi. Sanusi ya yi shiru. Al'amin ya taɓa ta ya ji kamar ba ta numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ɗauki wayar Sa'adat ya kira Salim. Assalamu alaikum. Ya ɗauki wayar. Wa min alaikum salam, Al'amin ya amsa. Yaya, dan Allah ka zo da wuri, ina son ganin ka.
Su yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya.
Salim ya bar abin da yake yi sai ya shiga hanya, yana isowa sai ya gan kowa jikinsa a mace. Me ya faru? Ya tambaya cikin fargaba. Ba wadda ya masa magana sai ya shiga ɗakin ya ga Sa'adat a kwance kamar ba ta numfashi. Haka suka ɗauki Sa'adat suka kai ta asibiti. Likitan yana ganin su ya dakatar da su ya ce ba wani magani da za a bata yanzu. Abin da yake damunta shine ku bata abin da take so. Ya sa hannunsa a kirjinta, ku ɗauko ta ku kawo ta ciki. Suka ɗauke ta suka shigar da ita. Likitan ya sa mata ruwa sannan ya ce musu akwai abin da tana so kuma ta rasa. Ta yi doguwar suma ne. Kowa jikinsa a mace, Sanusi sai kuka yake. Ana ba shi haƙuri har ya zo ya yi shiru. Ya zauna yana tunani yana cewa a zuciyar shi, ya Allah, ka nuna min hanyar da zan faranta wa Sa'adat. Ni ne sanadiyar shiga wannan halin da ta yi.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi, gwanar iya soyayya.
Ya yi shiru ya durkusa a gaban Salim ya ce, Salim, ka san me ke damunta, don Allah kai mata, zan baka duk abin da kake so. Ko da ni kake so in baka rayuwata zan baka domin na ga Sa'adat ta samu kwanciyar hankali. Salim ya ɗaga shi ya ce ka kwantar da hankalinka, za mu san yadda za mu yi mu kwantar da hankalinta. Al'amin ya ji wayar Sa'adat yana ringin, ya ɗauki wayar. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, Binta ta amsa, don Allah mai wayar nake nema.
Tana bacci. Al'amin ya ce, "Idan ta tashi ka ce kawarta ce Binta." Salim ya ji haka sai ya karɓa wayar ya ce, "Binta, ya kike? Lafiya lau, ya aiki?" Ta gaishe shi. "Lafiya. Kina lafiya?" Ya tambaya. "Lafiya, kina ina?" Ya tambaye ta. "Ina gida," ta amsa. Salim ya nesanta kansa da su Sanusi ya ce, "Don Allah Binta, ki faɗa mini. Banda son da Sa'adat take in aure ta, sai mai na biyu? Domin ba zan ɓoye miki ba, tana cikin damuwa, yanzu haka muna asibiti da ita."
Maryama ba ta fushi.
Binta ta ce abin da take so shine idan ma baka aure ta ba, ka ba ta haɗin kai ta haifa maka yaro ta tarbiyyantar da shi ya zo ya maka amfani nan gaba. Ya ce, "Na gode." Sai ya kase wayar ya miƙa wa Al'amin. Ya sami Sa'adat ya zauna kusa da ita yana kallonta. Bayan da ta farka, likitan ya zo ya ce musu su samu mata abinci ta ci. Cikin ƙaramin lokaci Al'amin ya kawo mata abinci. Salim ya ɗauki abincin yana bata a baki. Tana ci a hankali. Tana jin daɗi haka har ta samu ƙarfin ta zauna. Salim ya ce, "Sa'adat, ya jiki?" Da sauƙi, ta amsa. Ta sake kwanta. Salim ya ajiye abincin. Bayan da likitan ya zo ya ganta ya ce, "Za ku iya tafiya." Suna isowa gida, Salim ya ce wa Sanusi da Al'amin su tafi gida.
Zinariyar mata Maryam.
Shi kuma yana zaune a gaban Sa'adat yana kallonta ya ce, Da fatan cikinki ba damuwa ko? Allah ya sa ki haife mana 'yan biyu." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode. Ba damuwa, ya kamata kin ga ki ci abinci saboda ki samu lafiya ko?" Sa'adat ta samu ƙarfi har ta tashi ta yi wanka, ta same shi ta ce, "Salim, sai dai in ce Allah ya ba ku zaman lafiya. Ya kamata ni zan tafi gida in je in kula da iyayena, sannan kuma sai ka rufa mana asiri domin cikin da nake da shi shine farin cikina. Ina so in haifa yaro wadda zai zo ya taimaka ma nan gaba." Salim ya ce, "Ba komai, gobe ki shirya zan kai ki da kaina. Ban san yadda zan yi ma iyayenki bayani, gashi na yi miki ciki sannan kuma ban aure ki ba." Ta ce, "Kar ka damu domin ni ne na saka ka ka yi min haka. Ba laifi, na san yadda zan yi musu magana. Kar ka ce musu komai, kar ka ce musu ina da juna biyu, kai dai kai shiru."
Sarauniyar mata Maryama, ganta ta bullo Maryama.
Ya ce, "To shikenan." Ya ce, "To shikenan, ki fara shiri, da safe zan zo in ɗauke ki mu tafi." Ta ce, "To shikenan." Ta ce, "To shikenan, amma ina so idan Mubina ta zo tana tambayi na ka ce mata na koma gida. Iyayena suna nema na kuma a ƙauye mu ba network." "Kar ki damu da wannan, na san yadda zan yi. Kar ki damu da wannan, na san yadda zan yi." Salim ya tafi. Ta kwanta tana murmushi tana cewa, a sai Salim yana son wannan ciki. To ai sai godiya. Ta tashi ta fara haɗa kayanta. Bayan da ta kammala haɗa kayan, ta kira kawarta a waya. Binta kuma tunani take halin da Sa'adat ta shiga, sai ta ji wayarta yana ringin. "Assalamu alaikum." Ta ɗauki wayar. "Wa min alaikum salam," ta amsa.
Ka zama idan gani na Maryama, a sanna so yake yin girma. Na samu alama gare ka zan yi.
To masu sauraro, a nan za mu saya. Ku dakace mu a kashi na huɗu.
Hidima, ka bani dama in baka so ruwan zama na baka suna.